Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wato dai na lura kina bakin ciki. Kina bakin cikin wannan auren da Alhaji Kashi zai yi. Kina bakin cikin bada yarki ga Alhaji Kashi. Da duk irin kuɗin da Alhaji Kashi ya kashe a gidan nan. Da duk irin abin da yake yi. Bakin jininki ya fito fili, ƙiyayyenki gaba ɗaya kowa ma ya sani, baki iya ɓoye shi ba, har da wani ƙyashi.
Kai dakata.
In ba haka ba, ta yaya za a yi a ce ɗana, babban ɗana, za a yi aure a gidansu ba a sanar ma ba, kuma ke ce kamata ki gama?
Kaga Alhaji, menene na nuna bakin ciki? Menene kuma na nuna ƙyashi? Haka ke tada wani jijiyoyin wuya. Daɗi na da hannun jimina. Ga faɗi, ga yaɗo.
To, ai idan mutum ya rena tsayuwar wata, sai ya ɗana ya hau kan bishiya ya gyara.
Ko ya taka tsani ba, ya ga idan zai hauwe, ya taka ya gani ko zai iya kamowa ya gyara? Kaga za ka iya ne. Ko an taka mutum tsani ko wala.
Ƙaryanki, wallahi, ƙaryanki. Na ga.
Amarya kan gida. Amarya ba kya laifi. Ke, ko kin kashe uban mai gidanmu, amma ba ki laifi ba. Bisa alkawarin da na ɗauka gashi, na buɗe miki hannun jari a kowane kamfani na. Haka zalika kamfanonin abokanai na duk na zuba miki hannun jari. Sannan na buɗe miki account da kuɗi zunzurutu naira miliyan 30. Kin ga ko da wani abu ya samu, ba sai an yi wani wahala ba, sai a kai su can. Ga takardun nan. Karɓi hajiya, karɓi. Yawwa, amarya ba kya laifi.
Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba dan taɓa son ka ba har abada.
Daidai da minti ɗaya ba na son ka a zuciyata, ko da a ce ka kai ɗan ƙaruna kuɗi. Macuci kawai.
Eh, yaro yaro ne, ko da ɗan giwa ne, yaro man kaza. Da sannu za ki san darajar kuɗin, da kanki za ki dinga bibiyar su, kina ƙoƙarin kammala su. Musaba, akwai wata magana da nake so zan gaya miki. Na so mu yi magana da ke tun daren farko da aka kawo ki, amma hakan bai samu ba saboda aikace-aikace da ɗawainiya sun yawa. Amma yanzu ne na ga lokaci ya yi da zan sanar da ke. Za mu zauna ni da ke, kuma kina cikin buturcinki har tsawon rayuwarki a gidan nan.
Ban gane abin da kake nufi ba. A wani matsayi kenan zan zauna a nan gidan?
Saboda ina da wasu 'yan lalura ne wanda zai sa ba zan iya kusanta ki ba. Kuma za ki zauna a gidana matsayin matata. Wannan shi ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai? Wa baka izini ka shigo min cikin gida? Waye kai?
Ni ne Jafar, wa'anda sai ba, wadda aka yi auren ku bana nan.
Oh, san da zuwa.
Yawa Alhaji.
Amma doka ta ce ba a shigo min gida da takalmi.
A yi haƙuri.
Ba komai.
Na gode, sai ka fito.
Allah ya sa. Ke. Yayanki Jafar ya zo yana falo. To ki sani, kar ki kuskura ki gaya mishi ba kya jin daɗin zaman gidan nan. Gaya mishi kuskure ne babba, zai iya haifar miki da ke da shi kashe ki in kashe shi, ko kuma in jefa rayuwarku cikin wani mummunan hali. Tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba.
Na'am.
Ke ce haka?
Abba, kina amarya? A ce baki zama to fresh haka ba?
Amma ya Jafar, look at fa, ya zaka ka ce bai fresh ba. Ji gidana, ka ga irin daɗin da nake ji da annashuwa da farin ciki. Ina jin daɗin zama da mijina. Yana kai ni yawo, ya kai ni duk inda raina yake so. Mu je London, mu je Germany, mu je America. Me yasa ba zan ji daɗi ba? Habba.
Shikenan. Allah ya kyauta.
San da dawowa. Yaushe ka dawo?
Dawo jiya.
San da zuwa. Ka ji daɗin da na ji.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Baba.
Wa alaikum salam.
Ina jiki baba.
Kallon kun dawo? Rabla. Ya, kun je asibitin?
Baba, mun je mun samu likita, ya ce tana da juna biyu wata 3. To ni na da ita a zubar, tana ta faɗa wai ta ba za a zubar ba, mene shine ni tun a asibitin ban ƙara kula ta ba ma.
Baba, ya za a yi a ce a zubar da ciki? Idan na je na mutu fa? Sai ni baba ina jin tsoro, ni ba zan iya ɗaukan zunubin nan ba.
Sannu baba. Sannu baba. Sannu baba. Sannu baba. Ka sha ruwan?
High BP. 33 degrees Celsius.
Alhaji, wannan magungunan su ya kamata a saya mata domin su za su taimaka mata ta samu lafiya.
To, shikenan.
Alhaji, me zai hana a kai ta gun iyayenta? Domin zai fi mata samun sauƙi, don akwai tunani a cikin zuciyarta. Har ko in ba haka za a yi ba, zai iya zame mata matsala har ya kai ga halaka, saboda BP ɗinta ya yi high.
To, shikenan. Shikenan. Na gode.
Shikenan Alhaji.
To, doctor. Na gode.
Jama'a muna muku barka da zuwa gurin wannan biki, ko in ce birthday na ƙanuwanmu kuma 'yar haka. Kafin mu ce wani abu, zan sa Faruk da Ummi su ainihin ba mu goron da suka kawo mana wannan fili na birthday dinmu na kanwanmu kuma yarinyarmu da ta zo wannan guri. Idan Faruk ya shirya da shi da Ummi sai su tashi.
Happy birthday mun taho za mu yi miki yar gida kin ji daɗi. Happy birthday mun taho za mu yi miki yar gida kin ji daɗi.
Happy birthday mun zo, happy birthday mun zo, happy birthday mun tafi za mu yi miki yar gida kin ji daɗi.
Happy birthday mun zo, happy birthday mun zo, happy birthday mun taho za mu yi miki yar gida kin ji daɗi. Happy birthday mun zo, happy birthday mun zo, happy birthday mun taho za mu yi miki yar gida kin ji daɗi.
Wani ɗan gida baya nuna ai can ne gida.
Eh, in kin girma sai ki nuna tarbiyyar gida. Ummanki tana son ki, abbanki yana son ki.
Kin zama ‘yar gata kwa dole a yi miki gata, kin ji daɗi.
Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi. Mai jin kishin ruwa sai ya je can bakin rafi. Ƙarfin zuciya shi yake sabon mai ƙarfi.
Kin ga karen gida mai yawan raɓan mai ƙarfi. Kin sani so salo so sanayya baya sa faɗa, kin ji daɗi.
Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi.
Kin ga karatu za a kai ki dan ilmantar. Kin zama gimbiya, kin zamanto ‘yar lelen gida.
Eh, in kin girma gun iyaye ki tarbiyya. Kin ga ki dage gun karatu karki baya kin ji daɗi. Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi. Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi.
Yau ni shawara ce na zo zan ba ummanki. Allah ya baki kwaɗa mai kyawu da baiwa.
Eh, in dai kin ji yaƙin kwa ɗauka zai miki garkuwa. Ga ki da kyau da haske kalar ki kamar ummanki kin ji daɗi. Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi. Kin sanya tufa masu kyau kuma gasu da tsada. Happy birthday mun taho zami miki yar gida.
Kin zama ‘yar
Manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi.
Happy bai da manzo, happy bai da manzo, happy bai dai mun tafi za mu yi miki ‘yar gida, kin ji daɗi.
Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi. Happy birthday manzo, happy birthday manzo, happy birthday mun taho zami miki yar gida kin ji daɗi. Miki yar gida kin ji daɗi.
Hajiya, ki yi haƙuri. Wannan kukan ba zai fishe ki ba. Ki rungumi kaddara. Addu'a za ki yi. Allah shi zai maganin wannan abu. Kuma wannan kuka da kike yi ni ma zai ɗaga min hankali. Ki ƙara haƙuri. Komai kika ga ya faru da sanin Ubangiji. Kuma ba mu da wata mafita da ya wuce mu gaya ma Allah. Kuma muna kan gaya wa Allah. Shi zai mana maganin abu. Na san ko ba daɗe ko ba jima idan yaron nan na raye, Allah zai nuna zai bayyana mana da shi.
Ka san irin zafin da nake ji kuwa a cikin zuciyata?
Hakikan na sani. Amma to ai hakurin zai fi alheri, zai fi miki. To wannan kukan ba zai maganin abin nan ba. Allah zai nuna zai bayyana mana da shi. Ban ga abin da zaki daga ranki. Don wannan kukan ba shi da amfani a gare ki. Domin yawan kukan ki nan ni kaina hankali na tashi zai yi. Ba daɗin sa nake ji. Kin ji?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa sannu. Ni sai ya na ganki a cikin wannan yanayin haka. Ya na ganki duk kin zama wani iri haka.
Wallahi Hajiya, rashin lafiya ne. Mun je garuruwa ɗaiɗaiɗai har biyar, ƙasashe biyar muka je. Mun je Ingila, mun je America, mun je Germany, mun je Paris, kai har ƙasar Saudi Arabia mun je. Wallahi har yanzu ba a samu me yake damunta ba.
Alhaji, wace irin cuta ce za ka ce an je Ingila, an je Saudi Arabia, an je ina ne, an je ina ne, an rasa maganinta? Hmm? To bari in gaya maka, Hausawa ma sun ce kukan kurciya ma jawabi ne.
Wai mai hankali yake ganewa. To, alhamdulillah. Shikenan. Da bakinki kika faɗi wannan. To, masu hankalin sun gane me kike nufi. Ki tashi ki ɗauki aiki. Na sake ta saki guda. Get out!
To bari in gaya maka Alhaji, ta fi nono fari da ka sake ta. Kuma bari in sanar da kai. Ko ni nan da kake gani na tsofai tsofai da ni ba zan aure ka ba baratana wannan yarinyar da na haifa a ciki na.
To bara in shaida miki, wanda duk yake da dukiya ya huce takaici, ya huce baƙin ciki, ya huce a yi mishi ko talauci. Annabi ma ya nemi tsari da talauci, balantana ke wanda ya taso gidan tsiya a tsiya yake karewa. Kuma Audu mai jakai shikenan dai. Shikenan dai.
Tashi mu tafi. Sauran jininki a jika za a kashe minki.
Ta sake ni. To, gele na fa?
Ke mu tafi gyalen me?
Ka za mu tafi.
Mu tafi!
Yanzu ya gajiya? Sannu. Wallahi na biyo ka ne akan maganar yarinyar nan. Kana ganin ba wani abin da za a yi akan maganar nan?
Kai. Wata na yarinyar duk abin da za mu yi akan ta a matsayin mu na likitoci mun yi. So kana ganin babu wani abin da ta faru da ta a rayuwarta baya?
Doctor, in ma da wani abu bai wuce illa wani lokaci da suka taɓa yin soyayya. Amma ma'aikinmu ya katse soyayya a hanya. Ina ganin bayan wannan ina ga ba wani abu kuma.
Ku kuke ɗaukan wannan ba komai ba ne, amma komai ne. Domin wannan shi zai iya haifar mata da wannan abubuwan. So yanzu kana ganin wannan yaron da aka raba ta da shi za a iya samun sa yanzu?
Doctor, ya mutu.
Yanzu abin da za a yi shine, ka san akwai mutane irin masu ɗebe kewa ɗin nan. So ya kamata a sami wani a zo da shi ya zauna da ita, sai ya rinka ɗebe mata kewa daga nan zuwa wani lokaci har ta koma, dan sai a san abin da ya kamata.
Ok, doctor, in dai haka ne insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu iya ƙoƙarin mu ga mun yi haka ɗin.
A kokarta.
Ba wani abu.
Allah ya taimaka.
A jama'a ku yi haƙuri bayan da muka saba yi muku wasa. So yau kun ga mu mun zo a ƙurewar lokaci, akwai ɗan dalili da ya faru. A yara na sun tafi Togo, ya sa muka bata lokaci ba mu zo muku gidanmu yanzu ba. So yanzu zan kira mutanenmu wanda suka rige a nan su ba ku dansewa, ku danse ku ne kashe kwarkwatan idonku. Yes, Uye and Farida. Yes. Ah, SK.
Yawa. So yanzu zan kiro Faruk and Ummi. To, mun gode, mun gode, mun gode. A gaskiya maganar da ka zo da shi, magana mu baka Faruk ka je da shi a kasanku, magana ne babba. Domin gaskiya wannan gidanmu da muke wannan harka da Faruk muke gadara. Saboda idan ba Faruk a nan gidan muna samu damuwa. So yana da fans da yawa wanda suna so shi, shi yasa muke son zama da Faruk. Abin da yasa na ce mu zo nan da kai saboda kana neman mu taimaka maka. So duk wanda ya taimaka ma wani, Allah zai taimaka mashi. So za mu baka Faruk ka tafi da shi wata ɗaya, kuma idan wata ɗaya ya cika za ka dawo mana da shi, saboda lokacin da muke da wasu bukukuwa da yawa a gabanmu da program da muke yi, kafin nan da 1 month za mu iya yin shi. Don haka idan Allah ya kai mu gobe za mu gama komai, yau za mu iya shirya. In Allah ya kai mu gobe sai ku wuce gaba ɗaya kawai. Amma ka tabbatar da cewa kafin gobe ɗin, ba dai na baka number account, za ka tura kuɗin a ciki. In ka tura so kuma za ku tafi gaba ɗaya. To kaka damu.
Kallamu.
Na'am baba.
Ramla.
Na'am baba.
Abin da ya sa na kira ku, ina son bar muku wasiya ne. Ku riƙe junanku da gaskiya da amana. Ni kam ina ganin tawa ta zo ƙarshe.
Baba, me yasa kake faɗan haka?
Abin da nake so da ku, ku rungumi junanku. Abin da wannan suka yi mana, Kallamu, ka yi haƙuri, mu nemi sakamako a wajen Ubangiji.
Cikos, ya ka ganta? Sosai?
Ta yi sosai.
Ko da yake Hausawa sun ce a bari ya wuce.
Shi ke kawo rabon wani.
Na gode Cikos, mu je.
Wow, baby. Lalle na taka sa'a. Na yi matukan farin ciki da Ubangiji Allah ya sa na same ki a wannan lokacin. Ko da yake da sa'a na nake tafiya. Wannan fuska mai walƙiya da sheƙi, kyakkyawan fuska mai annuri. Na daɗe ina muradin ki a cikin zuciyata, kuma na roƙi Allah ya tabbatar min da yau gashi mun haɗu. Me kika gani?
Kana ƙaunata. Ban gane kana ƙaunata ba.
Ma'ana ina so ki zama abokiyar rayuwana. Kina gana miki?
Watan kana nufin tarayya ba irin na aure ba.
Yar gari, ashe tana da understand.
Ai tun da na kalle ta, na san akwai wayewa a tattare da ita.
Babu duhun jahilci a tare da ita. Tafiya za ta yi kyau.
Gudi. Kin ji kin samu ƙarfin gwiwa.
To bari ka jin faɗa maka, ni ba 'yar iska ba ce. Kuma ni gidanmu an bani tarbiyya. Abba na ya koya min na riko da addini. Kuma ka bari ka jinga maka, kar ka sake kwatanta tare ni irin haka akan titi.
Ke baby. Waye ke kin isa ki ci fariya a gaban mu ki tafi?
Ka riƙe min jaka ne.
Me zaki? Ku bari. Ni na san me zan yi.
Wannan shine sakamakon riƙe min jaka. Sannan na tabbata wannan marin da nama har ka koma ga Allah ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ba kaifi, da ka bari mun tattaka ta a nan gurin.
Ina mai tabbatar muku kamar yadda ta ce ba zan taɓa mantawa da marin da ta mun ba, haka ni ma sakamakon da zan mata ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
A tarihi ban taɓa ganin haka ya faru da kai sai
Amma fa na maru fa.
Ba damuwa.
Mu je kawai.
Kallamu!
Na'am baba.
Ina Ramla?
Tana zuwa.
Ina so za mu je ka raka ni wajen ta'aziyya. Ina Ramla? Ramla! Za mu je wajen ta'aziyyan nan. Za mu tafi da Kallamu wajen ta'aziyya. Don Allah ki yi ƙoƙari ki gama mana abinci kafin mu dawo. Ba sai kuma mun zo mai ta jira ba, zo mu tafi.
Ba damuwa baba.
Yau.
Alhamdulillah. Kin tuna fuskan da kika mara? Eh? Ban manta abin da na faɗa miki ba, yasa kika mara fuskan nan.
Allah ka yi haƙuri.
Kin mun abin da ba zan taɓa mantawa ba. Dan haka ke ma yau zan miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Allah ka yi haƙuri. Kar ka aikata abin da kake so ka aikata. Allah ku ba shi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Da Allah jaju jaju wasan bol ne ka san.
Kai? Can za a zo ana gidana? Iskan ya gagara gari har a cikin gidana?
Ya Allah, Allah mu Allah, waye shi?
Kai me haka ne, ye? Baba, wai ina ma Ramla tukunna. Ina Ramla? Ina Ramla? Kai kun ne har shiga wani ɗaki na. Kai tsoho.
Yarka ta mu rashin mutuncin da ba zan taɓa manta ba. Shi yasa ni ma na mata rashin mutuncin da ba za ta taɓa manta ba. Na rama ki.
Malam, amma ka mana adalci saboda Allah. Ramla! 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 Malam da barka. Allah ya ba albarka.
Baba, da abin da ka faɗa na yi, ba zan iya haƙura ba, ba zan iya haƙura ba. Ka duba abin da aka yi ‘yar uwata, sannan ka duba yadda aka mai da kai, don ba mu da kowa, ba mu da naira mamana, sai mu zuba ido. Na rantsi da Allah baba, ba na ƙin zancen ka, abin ba zan iya haƙura ba. Ba zan iya ba.
Ramla.
Na'am baba.
Abin da nake so da ke, mu ɗauka wannan abu da ya same mu jarabawa ce daga mahalicci. Wannan juna biyu da kike tare da shi, Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Allah ya muku albarka.
Abba. Abba.
Yaya?
Menene?
Abba. Wannan shine Faruk.
Yes, Faruk is my name.
Wadda nake faɗa miki.
Thank you.
Wadda ne sai zan kawo shi maganar sai ba. Papa ga yayi kama da Faisal.
Kama kan waƙa ce a'a. Sannu Faruk.
Yau sannu, ya gida, ya harkoki, ya jama'a.
Sai dai Abba, maganan contract mun yi alkawari da shi wata ɗaya ne.
Yes, a month because of na da ayyuka da yawa ba.
Ko?
Yes, of course.
To shi kenan. To ai sai a kai shi masaukin baki ko?
No, ai ya kamata
A gyara mar gadon.
Ya kamata ga biyu ko? Okay, to first.
Haka ko? Haka shi kenan. Mu je.
Ni dai zuciyata tana tabbatar min da cewa wata rana zai dawo gare mu.
Allah sarki mai martaba. Ni ko har yanzu zuciyata ta kasa tabbatar min da cewar zai dawo. Tun da ka dawo daga makarantar nan, malaman nan nasu sun kasa tabbatar maka da cewar yana nan dawowa. Ni har yanzu hankali na a tashe yake mai martaba.
Ina ganin ba mu da abin da za mu iya yi illa face mu masa addu'a. Duk inda yake, Allah shi kare mana shi.
Amin dan daraja Annabi Muhammad.
Saiba, ina son yi miki tambaya. Menene yake saurin ɓata soyayya? Kuma menene yake saurin gyara ta?
Zan so na waraka daga kangi da raɗaɗin da zuciyata take ciki, amma bisa alkawari da amana.
Menene burin masoya? Na uku, meye ƙudurin masoya?
Har na ji daɗi. Ka sake samun wani shashi na daban a cikin zuciyata.
Na huɗu, meye ribar masoya idan suka tsinci kansu sun yi aure?
Faru? Lafiya na ga ka zo nan ka zo na ka yi shiru?